'Yan iska ba 'yan iska ba ne, kayan aiki ne. Waɗannan area boys kayan aiki ne, ba 'yan iska ba ne. Allah, ku je ku ɗibo su, ku zaunar da su, ku musu wa'azi. In suka zama mutanen kirki, ran da za a wulaƙanta musulmi su ne a gaba. Sun yi mara dalili ma, balle akwai aya da hadisi. Ba a zagin 'yan iska, ina gaya muku, ni mutane na ne, ba 'yan iska ba ne, ba 'yan iska ba ne. Na je garin Bauchi wani lokaci, na ce duk a tattaro su. Da na gama wa'azi na ce duk a tattaro yaran nan da ake cewa 'yan shalisho, 'yan kalare, yan, na ce duk a tattaro su gobe, duk almajirai ne. Ashe sun zo wurin wa'azin da ma suna gefe, suka yi ta ihu suna kabbara. Na ce ku zo gobe, majalisi na ku ne, ustazai ba za su zauna. Wallahi al'azim za ka yi mamaki, cikin su a yanzu daga wannan wa'azin da muka yi lokacin da wannan gwamnan zai fito takara ne, wannan na yanzu, ka ga shekara 8 kenan. Wallahi daga lokacin da na tara su aka yi musu wa'azin, dan an zo wa'azin kamar raha, na ce su taru. Na ce kun san da yake 'yan banga ne, ni ma zan sawo riga ta 'yan banga, dan in ta rikice sai an dan buga tukuna za a fara wa'azin. Aka yi raha, aka yi dariya, suka taru. Na ce ku ba 'yan iska ba ne, kada wani ya sake ce muku 'yan iska. Duk wanda ya ce muku 'yan iska, ku ce ko ba 'yan iska ba ne, ko almajiran Albani ne. Na ce kuma kada wanda ya sake shan wani abu, kada wanda ya sake kaza, kar wanda ya sake kisan kai, kada wanda. Don a lokacin na zo Bauchi ne, sai aka ce yaran barnarsu ta yawa, har gida suke shiga suna rafin matan aure. To ya za a yi? Wallahi wa'azi ne zai maganin su. Kun ga waɗannan kalmomin da na tara su ne musu, wallahi shikenan sai suka natsu. Wallahi daga lokacin jama'a, akwai yaro guda ɗaya, zakakurin yaro ne, da muka gano shi jama'a, yanzu yana jami'ar Islamiyya a Madina, yanzu ajin shi 2. To ba ku ta tsine musu, yanayi ne, wani maraici ne ya kai shi can. Uwar shi ta mutu, uban shi ya auro wata mata mai izaya, ta azabtar da shi, sai gudu ƙarƙashin gada. In ya je tun bai iya ba, a bashi taba ya sha, ya yi tari, a dake shi, ya bashi wiwi, shikenan ya shiga. Ya sunan ka? Ya ce Ahmad, sai a ce a sunanka Brelia, shikenan an canza mishi suna. Shikenan sai a ce Brelia ya gagara. Me ya faru? Maraici ne, sai ku tausaya mishi. Malam Ibrahim Khalil haka yi a Kano, ya gyara yaran nan. Malam Ja'far Mahmud Adam haka yi musu ainihin a abin nan, ina ne, a Maiduguri. Haka ake a Yola, haka na je na tara su a Jimeta jama'a, ana ce musu 'yan iska, nace ba 'yan iska ba ne ku. Hamza kuna ganin ga hidimar da yayi. Yanzu kai in ba Hamza ba duk Makka zai daki Abu Jahal? Ka haɗu da shi ma kana musulmi, kai mai ka gaishe shi ya sa an dake ka. Ce kana musulmi, dan me zaka gaishe ni? To Hamza yanzu yana zuwa rabka mishi kwari da bakaye, ya ce ka zage shi dan yana musulmi, to na musulunta, ni ma zagani. To waɗannan yaran da kuke gani irin su ne irin su Hamza, irin su ne irin su Umar. Da annabi ya ja, annabi ha addu'a yake, Allahumma izza hadha ad-din bi ahad al-umarayn. Ya Allah, wannan addini na musulunci ka ɗaukaka shi da ɗaya daga cikin Umarawa guda biyu. Umar guda biyu ne lokacin sun gagari kowa a Makka, su dokar Makka ma ba ta aiki a kansu. In ka ga sun bi suna so ne kawai, amma ba sa so za su yi wata su ne kawai. Da Umar Abu Jahal, shi ma sunan shi Umar, da Umar dan Khattabi, waɗannan fitsararru ne, ba sa kunyar kowa a Makka. Sai annabi ya ce Allah ka taimake mu ɗaya ya musulunta don ya taimake mu a addini. Shi ne irin waɗannan ɗin suna nan yanzu a garin nan, za a ce wane baya shakkar uban kowa. To ku je ku durƙusa gaban Ka'aba ku roƙi Allah, Allah ka shiryar da wane ya dawo musulunci na gari. Ku ga duran da ta kwale, in aka ce wane wuce gaba, ana nan sai Allah ya amsa addu'a akan Umar ibn al-Khattab. Yana musulunta me ya faru? Sai ya ce a fito. Aka ce ina? Ya ce a ya ba a yi sallah a waje? Aka ce to ai labaran kai daɗe ko ake tsoro, tunda ka ce a fito to shikenan. Yace a fito. Da aka fito sai a gan shi a gaba yana kabbara, mu'mine na ansawa, sai kuma sauran kafirai wai wai wai, to abin nan annoba ne. Umar shikenan, kowa yana tashi hijira gudu yake, har manzon Allah a ɓoye. Manzon Allah sai da ya raba sawu. Yana nan yanzu matsayin dutse ne in ka fita Madina, yana nan in ka fita Madina, yana nan hannunka na hagu. Sai da annabi ya kwana nawa a ciki, ya ɓadda sawu ne da ya shiga, sai da ya shiga ya ɓoye. Mun karanta tarihin anan. Amma Umar fa sai da ya zo ya ɗawafi, ya ce to jama'a mutanen Makka, Ni ne Umaru ɗan Khaddabi, wanda bai san ni ba to ga ni, ni na musulunta, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi, yau kuma zan yi hijira in tafi Madina. To idan akwai wanda tsautsayin maraici ga 'ya'yan shi, sai mu haɗu a bayan dutse. Haka yau jawabi shikenan sai ya fita. Ya kalle ya ga babura iska babura iska, shikenan. Ka gani? Amma annabi yana ta musulunci, ana ta dukan shi, yana kuka da shi da Abubakar. Haka ku yanzu malamai ustazai ana ta cin zalun ku, kuna Allah ya isa. Billahi lazi waɗancan su da san Allah ya isa ba. In aka yi musu wallahi sai sun rama. Abin da yake faruwa kenan. Don haka kowace anguwa waɗannan yaran da ake cewa 'yan iska, kar ku ce musu 'yan iska. Azumi ya yi, ku yi musu wani youth talk. Matasa ne, sai ku tara su duka, kowa ya zo, mai kare ya zo da karen, mai wiwi ya zo yana warin wiwin ba komai ya shigo, a zo a zauna, ka yi musu sallama duka, gaisa da su, ka ce salati 10 ga annabi, a fara wa annabi salati, Fatiha da laqad ja'akum, Fatiha da inna anzalnahu, duk a shafa a gama. Ka ce to na tara ku ne dama in yi muku addu'a, Allah ya shiryar da ku, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ji kan iyayenku, ku tashi ku tafi. Kai musu haka, ƙarshen azumi ka sake kiransa ka gani sun daina yin iskanci. Dama tsinuwa ce, kullum ana tsinewa yara albarka, ba dole su lalace ba. Malamai kun yi musu addu'a ko sau ɗaya? Ba ku yi musu ba. Ku auna wannan ku gani, ni na gwada haka ne ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, jama'a, na ga ya ci wallahi. Ƴaƴanmu ne musulmi, mu muka haife su. Wani yaron yana nan bai da uwa bai da uba, dangin uwa sun watsar da shi. Su waye za su yi aiki akan shi? Malamai. Ku yi mishi addu'a. Da watan azumi ne yanzu, kowa ya addu'a tana da gaggawar shiga. Balle kai malami, ka san sirrin kaza, ka san Fatiha, ka san kaza, a haɗo a shafa, shikenan, sai ku tashi ku tafi. Mu ringa ganin ka, ka ringa zuwa wurin tafsiri, mu ringa ganin ka, ka ringa zuwa wurin wa'azi, mu ringa ganin ka kana kaza. Waɗannan abubuwa in kuna yi musu, wallahi al'azim shine albarka kuma shine aikin malamai. Amma jahilai suna tsine musu, kuma kuna tsine musu, da wanne za su ji? Jama'a kuna fahimta ta? To kowa su je anguwarsu su san wani tsari da za su yi wanda yake za su yi wa waɗannan yaran addu'a. Kowa ya koma garinsu, duk wanda wannan saƙon ya je gare shi, ku je ku duba, ku yi musu addu'a, ku shi musu albarka, ku ga za su gyaru. Kuma in sun gyaru za ku ga alherin da ke cikinsu. Akwai alheri mai yawa a cikinsu. Ku koma da su cikin jami'o'i, ku koma da su su gyara WAEC ɗinsu. Za ku ga wasunsu za su zama mutanen kirki, za su taimaki al'umma, sun san an taimake su. Amma ka lalace an ce tafi, shikenan. In ka tafi za ka zo ka lalata ɗan kowa, amma ka lalace an jawo ka, an yi maka addu'a, an mutunta ka. Za ka ga cewa ran da ka gyaru za ka yi tunanin su wane suka taimake ni, ya zan taimaki wasu. Wannan yana daga cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Malamai ku ji tsoron Allah. Ɗan siyasa, waɗannan yara ku daina ɗiban su suna zama makami ga al'umma. Ku ɗibi yaran nan ku taimaka musu. In kuka taimaki yaran nan, wannan taimakon kawai ya isa ne, ya isa zaɓe. Ku tambayi Annur na Sabon Gari, ya yi musu irin haka. Ga su nan ya zo wucewa a Cikaji, yana duba su, yana kai su gona, su ne mishi aiki, suna kaza. Da ya fito takara shi kenan suka ce wannan mai gidanmu ne. Amma da ruwa ya watsa musu wiwi fa. Eh? Ko da aka ku rinka lura da ire-iren waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.